Zuciyar jama'a.
Da akwai lokacin da mun tafi, kamar dai wanda na ƙara gaya ma da JR ɗin nan, saboda da shi muke fafutukar. Muna Baban Bola, mun tafi can Sauna. Wallahi kawai wasu suka ɗan fito suka ce mana ihu barayi. Mutanen unguwa suka taso kanmu. Muna cikin tafiya fa da kuran nan, muna irin kiran nan ƙarafuna, aluminium, waya waya a kawo. Wallahi mutanen nan suka taso suka yi kanmu. Sani, ba zan taɓa mantawa ba, Sani Wakili, wanda shine member yanzu na House of Representative ɗin Gwaggo da Minjibir. So ya dawo daga China, ba zan taɓa mantawa ba, sai ya ce ina ina. Sai saboda ta ce na tafi da ku, ina singa.
Wani irin shawara za ka ba wa matasa?
Ni har kullum aka tambaye ni wace irin shawara zan ma matasa, maganar ina ƙara maimaitawa akan cewa su riƙe gaskiya da amana, su yi addu'a, kuma su mai da hankali. To ilimi shine jigon rayuwar mutum gabaki ɗaya.
Gaskiya ne.
Duk abin da mutum zai yi ko ya cimma, idan ba shi da ilimi, to kawai ma ba zai ma iya kaiwa inda yake tunanin zai kaiwa ba.
Zuciyar jama'a.
To kaga idan ka kalli rayuwar gabaki ɗaya, mutumin da ya sha wani abu har hankalinsa ya gushe, kaga bai san kanshi ba, ina ma zai iya tsayawa ya gina rayuwarsa akan daidai? Kaga ba zai yiwu ba.
Da kai da sauransu. To idan ka samu wanda yake ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, za ka iya ganin shi idan aka ce gudu, ba zai iya gudun kilomita 10 ba ma lalle. Kuma muna the same age da shi, ka gane, kaga ya mutu yana matashi kenan.
Ya mutane daga lokacin da ka riga ka zama wani, ba su san ta ina ka biyo ka zama wani nan ba. Kawai mutane kallon nasara suke yi, ba su san yadda ka sha ba da waya waya.